Wacce irin tafiya ake yi wa ƙasaru? Ma'ana, idan tafiya ta kai nisan kilomita nawa ake mata ƙasaru? Kuma kwana nawa ake yi a inda aka je ana ƙasaru? Yaushe za a daina yin ƙasar ɗin? Idan na bi limamin da yake yin raka'a huɗu a matsayina na matafiyi, shin ƙasarin zan yi ko kuma zan cika raka'a huɗu ne? Waɗannan su ne abubuwan da mutane suke yawan tambaya a abin da ya shafi mas'ala ta sallar tafiya. To insha Allahu cikin minti kaɗan za mu taƙaita bayani cikin harshe mai sauƙi yanda kowa zai gane da izinin Allah. Duk wanda ya samu nasarar ganin wannan bidiyon ya ji yanda bayanin yake, to ya warke daga dukkan irin waɗannan tambayoyin akan mas'ala ta ƙasaru, kuma shi ma zai iya zuwa in wani ya tambaya ya bashi amsa. Dan dama kana zama malami ne ko da iya aya ɗaya da ka sani, amma dai ka tsaya iya aya ɗaya da ka sani. Abu na farko shine meye ƙasaru? Ƙasaru tana nufin sallah da matafiyi yake yi a lokacin da kake halin tafiya. To musulunci ya yadda da azahar da isha'i da la'asar, wannan sallolin guda uku, maimakon raka'a huɗu da aka saba in ana gida, kai ka yi raka'a biyu. Kai ka yi raka'a biyu, saboda kai matafiyi ne aka yi ma wannan rangwame ɗin. Madalla da wannan addini mai matuƙar sauƙi. To sai dai ya rage na yaya ake yin ƙasar ɗin. Ba ma'ana tafiyar ya take kasancewa, ko yaya in an tafi sayan magi ko na ɗan tafi kai ziyara can unguwa zan yi ƙasaru, ko kuma sai tafiya mai tsayi. Allah ya ji ƙan malamanmu da rahama. Da yawa malamai sun yi kai komo akan wannan maganar. Wasu su ce ta kai kilomita kaza, wasu su ce ta kai mil kaza, sannan za a yi mata ƙasaru. Amma a cikin littafin Akhda'ul Musallin na Minshawi, da littafin Fiqhus Sunna na Sayyid Sabiq, da littafin Tamamul Minna na Nasiruddin Albani, da littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, idan ka leƙa za ka ga warkakkiyar magana akan abin da ya shafi wannan tambayar, cewa tafiyar sai ta kai wane tsayi ne za ka yi ƙasaru. Ya ɗan uwa, tafiyar da ake wa ƙasaru ita ce dukkan tafiyar da a al'adarku ana kiranta da suna tafiya, ba unguwa ba. Ko da ku tafiyan nan ba ta da nisa, amma dai tafiya kuke ce mata, to za ka yi ƙasaru. Tafiyar da ba za a yi wa ƙasaru ba, ita ce wacce a al'adarku ba ta kai a ce mata tafiya ba, unguwa ake ce mata. Ko da kuwa tana da nisa, tunda a al'adarku sai ta wuce haka ake ce mata tafiya, to ba za ka yi ƙasaru ba. Misali, ni da nake nan cikin garin Kano, idan ina ‘'Yan Lemo Na'ibawa can wajen flyover, idan na tafi Dawanau, kaga tafiya ce mai nisa, amma a cikin gari nake cikin jama'ata. Wannan tafiyar duk ɗan Kano wanda ya ji Hausa, a al'adar mu sunanta za ka ce wane ya je unguwa, ko da gidansa ka je neman sa za a ce ma ya je unguwa, ba za a ce maka ya yi tafiya ba, domin ana sa ran unguwa ya je yanzu zai dawo, ko da kwana ku zai yi. Amma wanda yake ‘'Yan Kaba, da zai tafi Gezawa, ko kuma da zai tafi Gabasawa, ko da zai tafi Ringim, a al'adarmu za mu ce ya yi tafiya. Za mu ce me? Ya yi tafiya. Duk da tafiyan ma ba lalle in ta kai waccan ta farko da na yi misali da ita ba tsayi, amma an bar gari an yi tafiya. A wannan halin za ka yi ƙasaru, domin kai sunanka matafiyi. Dama Alƙur'ani ya ce matafiyi ya yi ƙasaru, bai ambaci nisan ba. Malamai ne suka yi ƙoƙarin nuna mai tafiyar da za a yi wa ƙasarin, amma magana mafi inganci ita ce wannan, kamar yadda za a ga Minshawi ya kawo a littafin sana'a Akhda'ul Musallin, ya ce tare da dukkan saɓanin, domin akwai saɓani, akwai magana da ba wannan da na faɗi ba, amma dai zance mafi inganci wanda dalilai suke tabbatarwa shine wannan.
Tafiyar da a al'adarku ta ci a ce mata tafiya, ita ake wa ƙasaru ko da ba ta da tsayi. Wacce ba za a yi wa ƙasar ba, ita ce tafiyar da a al'adarku ba a ce mata tafiya, unguwa ake ce mata ko tana da tsayi. Ka haddace wannan. Tambaya ta biyu, to kwana nawa ne idan ka je ka yi za ka daina yin ƙasar tun da ka daɗe a gurin? Wannan ma zance mafi inganci, in ka duba Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram, za ka ga wato Imamu San'ani, Allah ya ji kansa da rahama, ya fayyace maganganun malamai, ya kawo su, ya jero su tare da fitar da magana mafi inganci akan wane kwanaki za ka yi a can. Zance mafi inganci, za ka yi sallar ƙasaru a lokacin da kake halin tafiya har sai ka daina amsa sunan matafiyi, ko za ka yi wata 3, ko za ka yi wata 10, ko za ka haura shekara, in dai sunanka matafiyi, wato baka dawo ba, har yanzu kai ɗin matafiyi ne, to za ka yi ƙasaru a duk lokacin da ka samu kanka. Za ka yi sallah mai raka'a 4, za ka yi ƙasaru. Duk wanda zai kawo ma hadisin Ummuna Aisha ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je guri kaza kwana 7 ya ko kwana 19, kuma ƙasar ya har ya dawo gida, to sai ka ce in ya gaya ma wannan, ya ce saboda haka ƙasar ba za ta wuce wannan kwanakin ba, to sai ka ce da shi, to ai matsalar ka ce ya dawo gida, to ai shine yasa ya daina yin ƙasar. Na so ka ce mun wata guda yayi a can, amma daga kwana kaza ya daina, amma ka ce Annabi kwana kaza yayi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, to ai saboda ya dawo gida ya daina ƙasaru, ba saboda kwanakin sun ƙare ba. Ya kamata mutane su gane wannan. Idan ba haka ba, akwai hadisin Abdullahi dan Umar, in ban manta ba, ko Abu Huraira, wanda shi ma na Bukhari ne da Muslim, wanda yake cewa sun yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙasaru suka ringa yi, ƙasaru suka ringa yi. Wannan ƙasar da suka ringa yi, ice mun ringa har muka dawo Madina. Kaga cewarsa hatta raja'ana ilal Madina, wato har muka dawo Madina ƙasar muke yi. A wannan hadisin babu wata ruwaya da ta zo wacce ya ambaci kwana kaza suka yi a wannan tafiyar. Ya dai ce ƙasar suka ringa yi har suka dawo Madina. Da wannan malamai suke cewa kenan kai ma za ka yi ƙasar ne har ka dawo gida, dan shi ma ya ce sun yi ƙasaru har suka dawo gida, wataƙila shekara suka yi, wataƙila wata suka yi, wataƙila kwana ɗaya suka yi, amma ba wanda ya isa ya ce kwana kaza suka yi. Amma hujjar da ikafa har muka dawo gida, a he kai ma za ka yi ƙasar ne har ka dawo gida. Tambaya ta uku dan kan bidiyon ya tsayi a gurguje. To idan ka bi limami mai yin raka'a 4 fa, a lokacin da mai ƙasaru ya bi limamin da yake raka'a 4, to a lokacin zai yi raka'a 4 ne, domin ba za ka yi sallama ba, ba za ka yi me ba, ba za ka yi sallama ba a bayan limamin ka bai sallama ba. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, dole ne kai wa liman da'a. Da wato Bin Baz a cikin littafinsa Alfatawa Muhimma ta ta'allaqu bis salah ya kawo wasu maganganu akan yadda za a kasafta wannan hali in an samu kai, amma dai zance mafi inganci, saboda ba na so na ringa karanto maganganun da duka malaman suka yi, wannan sai ya bayi zuwa ga bidiyon ya zama dogo na wajen minti 30 ko minti 40. Amma haka a taƙaice mutane ba tare da ka karanta larabcin ka fassara ba, amma kana faɗa musu, kana gaya musu inda za su duba, za su gamsu cewa wannan magana ce wacce ilimi ya zo da ita, sannan kuma sun same ta cikin sauƙi, saboda mutanenmu ba su iya ba da awa ɗaya su ji bidiyon da zai amfani lahirarsu ba, sai su ga wannan bidiyon ya yi musu tsayi. To haka za ka yi haƙuri kai abin a taƙaice. Ilimi ne da ya kamata kai kwana 3 ana baka shi, amma sai dai a yi ma dabara a cikin minti 10, minti 12, 15 a warware ma shi ka gane. To dai a taƙaice wannan shine halayyar da mai ƙasaru in ka samu limamin da ike raka'a 4 ka bi shi don ka samu jam'i, don kwaɗayin samun ladan jam'i, saboda Annabi ya ce sallar jam'i ta fi sallar mutum ɗaya. Salatul jama'a tafdulu min salatul fardhi Wato in ka bi wannan kwaɗayin na samun ladan jam'i, to wajibi ne ka bi limamin ka raka'a huɗu. Wannan dai a taƙaice shine. Amma idan kai kaɗai za ka yi, ko kuma a'a jam'i ne amma kai aka bai limancin, to madalla, sai kai sallama a raka'a biyu, sai ma musu miƙe tsaye su ciko wato ragowar. Wannan shine haƙiƙanin abin da musulunci ya tabbatar. A game da wannan, game da cewa to tambayar da ba a amsa ba a wannan bidiyon shine, idan sallar idan azahar ta yi a gida amma kana kan hanya ba kai ba, yaya halin zai kasance? To wannan ma za mu zo da amsar insha Allahu a bidiyo na gaba, kuma da magana cewa yaya ake yin wato ake haɗe azahar da la'asar a halin tafiya ko a halin ruwa. Shin ko da ƙarfe 12:30 ne ko ƙarfe 1 azahar ɗin la'asar ɗin bata ƙara bata yi ba, azahar ɗin ma farkonta ne, har la'asar ɗin za ka haɗa? Za mu zo da bayani akan wannan. Ko kuma za ka iya ƙyale azahar ɗin har wajen magariba sai ka haɗe su, za mu zo da wannan. Yaya ake haɗe su ɗin? Za mu yi wannan bayanin a bidiyo na gaba. Kamar yadda na faɗa, ba ma son bidiyon ne ya tsayi, shi yasa ake taƙaitawa. Shi ma bidiyon na gaba zan yi ƙoƙari in ga na yi shi a taƙaice ba tare da ya yi tsayi ba. Wannan shi ne. Dukkan wanda ya samu nasarar sauran wannan bidiyon, muna roƙonsa da yin abubuwa kamar haka. Allah zai baka lada. Za ka yi ga inda aka rubuta sharing, ka yi sharing, za ka ga ya buɗe maka alamar WhatsApp, zai kai ka WhatsApp. Za ka iya yin sharing zuwa duk group ɗin da kake ciki da contact ɗinka domin waɗansu su gani, su ƙaru, su fa'idantu, sai ya zama ka yaɗa da'awa kiran Allah. Sannan wanda ya samu nasarar ganin wannan bidiyo, idan a YouTube channel ya gani, to muna roƙonsa da ya danna subscribing, ya danna alamar ƙararrawa akan wannan channel domin idan an ɗaura bidiyon ya dinga gani, kuma wannan zai ba mu ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Muna buƙatar a subscribers da yawa su taru domin akwai karatuttuka da yawa da muka dakata da yin su, muna jiran sai an samu masu sauraro mabiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.